Kusan malam, akwai wani abin da daga jawabin da bayanin da kai a baya, mafi yawan ma'abuta dukiya ba su fahimci cewa dukiyar nan tasu ba tasu ce su kaɗai ba.
Na'am. Yawwa, ba su fahimci wannan ba.
To tunda babu wannan karatu, duk wanda yake da dukiya gani yake tashi ce da matarsa da 'ya'yan shi.
Eh, yawwa, 'ya'yansa.
Musamman idan iyayen shi su rasu, ba mai gado sai wa'annan 'ya'yan shi da matarsa, ka gane?
Eh,
To kawai sai ga dangi ba su da wani abu da sauran al'ummar gari da addinin shi.
haka ne. Eh, su ma da maƙota da abokanai.
To amma ina ganin maybe a karatukan da kuke, malam, ya kamata ku yi ta nuna wa mutane falala da fa'idar wannan karatun.
Mm.
Ba mamaki wannan saƙon da muka fitar da bidiyo ɗin suka yaɗu a duniya, malamai za su ji su yi gini a kai ɗin.
Eh,
Amma in ba haka ba, gaskiya mawadata ba su fahimci cewa dukiyar da suke da ita ba tasu ce su kaɗai ba.
to ka ji dai abin da ayoyi biyu da Ƙur'ani ya yi magana kai. Wala tu'tu sufaha amwalakum.
Eh, eh, eh,
Ka gani? Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin.
eh.
Ja'alakum mustakhlifin. Ma'ana ku wakilai ne, dukiyan dubban mutane, miliyoyin mutane Allah ya sa a hannunku. Abin na malam mai bara Allah ya ba ku mu samu.
Mu samu, eh.
Yawwa, yawwa wannan. To wannan fahimtar, to ita ma ya zamanto mutane ba su da wannan fahimtar. Shi yasa yanzu ka duba misali yunwa ko talauci da rashin abin yi din, ai ba ƙasar ne ba dukiyan ba. Dukiyan ne da yawa a hannun wasu mutane gangani. Shi yasa in ka lura ma yawanci family, in dai family babba ne, da hikimar Allah sai ka ga Allah ya yi wani mai ƙarfi a family.
Mm.
Hikimar wannan kamar dukiyan da Allah ya ba wa wannan, kamar ya ba wa familin ne gaba ɗaya.
Mm.
To saboda haka a cikin dukiyan da Allah ya bashi zai iya ba wa kowa jari, zai yi wa kowa aure, zai iya ba wa kowa gida. Kuma ya rage da yawa abin da ya rage ma har ya fi nasu.
Daga cikin matsalar da ake samu, akan ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Mm.
Da yawa daga cikin kana iya samun shi ɗan uwa ɗin a cikin the family, zuri'arsu, wanda Allah ya zaɓe shi ya fifita shi akan sauran dangi, ko wani lokaci zai nufin yayi.
Eh, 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 eh,
To in ba a yi sa'a ba, ko daga matar shi ko daga wani makusanci nasa, sai ƙoƙarin ya hana shi yin wancan alheri.
mm, eh, eh, aikin alkhairi.
To idan ba yana da ƙarfin rai ba na wurin aiwatarwa, to shi ma sai wannan ya raunata shi.
Eh, ah, sosai ma kai. Kuma in ka duba kamar ɓangaren abin da ya shafi zakkan ma, ai ba za ka iya, in ka duba yawan dukiyan da yake ƙasan, za ka iya cewa in ma ba a fitar da zakkan, wa in ma ba a ba wa wayanda suka dace a bayar.
Hmm.
In dai za a fitar a ba wa wanda suka dace zakkan shekara ɗaya zai warware poverty da muke fama da shi a yanzu a Nijeriya. Duk da ƙarancin fasentin ɗin da ake cirewa na zakka, saboda yawan dukiyan da mutane suke mallake da shi a ƙasar nan.
Hmm.
Eh, zakkan shekara ɗaya kawai.